Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake haɗuwa ta cikin shirinmu na hantsi kakanin labaran duniya. Gwamnatin Kamaru ta bayyana shirin karɓo rance na sama da sefa tiriliyan 1 domin cike gibin da ya samu a kasafin kuɗin bana. Afirka ta Kudu ta bayyana ficewa daga ƙungiyar G20 na wani ɗan lokaci a yayin da dangantaka tsakaninta da Amurka ke daɗarin caɓewa. Zanga-zanga ta ci gaba da kamari a birnin Minneapolis na Amurka biyo bayan kisan wani Ba'amurke da jami'an tsaro suka yi. To ga labaran kamar yadda suke. Gwamnatin Jamhuriyar Kamaru na shirin ciyo bashin sefa tiriliyan 1 da biliyan 650 don cike gibin kasafin kuɗin ƙasar na wannan shekara ta 2026. Tunda dai masana tattalin arziki suka gargaɗi hukumomin ƙasar a game da wannan shirin. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Shugaban ƙasar Paul Biya da kansa ne ya umurci ministansa na kuɗi da ya ciyo bashin domin cike giɓin kasafin kuɗin ƙasar na bana a wani ƙudurin doka da ya sanya wa hannu a ƙarshen mako, wanda kuma aka yada kai tsaye ta gidan talabijin. Majiyoyi a kusa da fadar gwamnatin Kamaru sun ce bashin zai taimaka wa ƙasar aiwatar da muhimman ayyukan ci gaba da suka haɗar da warware basukan cikin gida da ake binta da kuma yunkurin saya hannun jarin katafaren kamfanin wutar lantarki mallakin Ingila Eno a daidai lokacin da take fuskantar ƙarancin kuɗaɗen shiga bayan da ta ware kaso mai yawa ga ɓangaren tsaro a kasafin kuɗin ta. Ko da yake yawan basukan da ƙasar Kamaru ta ciwo daga asusun bayar da Lamuni na Duniya FMI bai wuce kaso 42 bisa ɗari ba na kasafin kuɗin ta, abin da ke nuna cewar har yanzu tana da sauran dama. Masana tattalin arziki na ganin sake ciwo bashin na iya zama wani sabon nauyi ga gwamnatin. Wani tsohon jami'in asusun ba da Lamuni na Duniya FMI, Egen Yambal, ya ce gwamnatin Kamaru na da rauni wajen fitar da ingantacciyar siyasar tsara muhimman ayyuka da suka dace ga al'ummarta.
Gwamnan jihar Kano a Najeriya, Abba Kabiru Yusuf, zai koma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar hukumance a yau Litinin bayan da makon da ya gabata ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ANPP. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakinsa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a jiya Lahadi, wadda ta ce tun da farko a shekarar 2014 gwamnan Yusuf ya shiga jam'iyyar APC, inda har a lokacin ma ya samu tikitin takarar sanata mai wakiltar mazaɓar Kano ta Tsakiya, wanda daga bisani ya baiwa jagoran Kwankwasiya kuma shugaba a jam'iyyar a wancan lokacin, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra ta yi kira ga gwamnatin jihar Anambra da su hau teburin tattaunawa da za ta bayar da damar shawo kan matsalar zaman gida na ranar Litinin da ta tilasta a wasu sassan jihar. A cikin wata sanarwa da kakakin ƙungiyar Emma Powerful ya fitar, ƙungiyar ta yi wannan kira bisa wani matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka akan wanda ya rufe shago a ranar Litinin da za ta ƙwace shi. Malam Yakubu Abdullahi wani ɗan kasuwa ne a jihar ta Anambra ya tofa albarkacin bakinsa akan matakin.
Ina so za su buɗe kasuwa, amma gaskiya kowa na tsoro, saboda in an zo an buɗe kasuwa ba wasu jami'an tsaro da za su zo su a wajen. Ka gani kuma shi wannan abun kuma da in ba kaman an sake wannan mutum ba aga komai bare normal ba gaskiya. Yawa shi yasa kaga yanzu nan wanda ma ba a buɗe kasuwa ba a komai.
Gwamnati ta ce za ta ƙwace shagunan duk wanda suka rufe ba su buɗe ba. To ya kuke kallon wannan kuma?
To ni gaskiya ni ba abin da zan iya cewa gaskiya. Inda kaga ba wani wanda ya fi ƙarfin ayi gwamnati, kuma kaga yanzu duk ranar Litinin ne yanzu kowa ma ya saba muna kowa muna zama a gida. Ka gani yawwa, amma duk jihohin East ɗin nan shida ko six state ɗin nan ba sa zuwa, ba ma fita kasuwa, ya zama mana ma kamar ma mun saba.
Malam Yakubu Abdullahi wani ɗan kasuwa a can jihar Anambra ta arewatan kudu maso gabashin Najeriya. Jami'an tsaro a yankin Ashanti na Ghana za su fara wani sintiri na haɗin gwiwa daga wannan Litinin a shiyar Greater Kumasi domin daƙile direbobi da sauran masu ruwa da tsaki daga tsawala kuɗaɗen sufuri ba bisa ka'ida ba. Babban jami'in tsaro a yankin, Captain Kwame Jibari mai murabus, ne ya jagoranci wannan samame, wanda ya ce za a yi shi ne ba da zummar musgunawa direbobi ba da yaran mota, amma domin tabbatar da da'a a tsakaninsu. Ya ce duk wanda aka kama da laifi za a mika shi ne ga hukumar 'yan sandan Ghana domin gabatar da shi gaban kuliya.